Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramlat, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Washe gari kuwa tun asuba na farka tare da samun saƙo, na haka na kira su na ba kowa nashi, sannan na nufi gidansu. Na ba da kuɗi mai yawan gaske da sabuwar Napep. Gidansu Jijiya shi ma na ba da nashi, sai gidansu Tasu Loto na bashi tare da kallon matar shi da yaran shi biyu har da mai sunana. Riƙo hannunta ne tare da cewa insha Allah sai kin zama abin alfahari a cikin al'umma. Mahaifinki burin shi ki zama mace kamar kowace. Idan ina raye Allah ya bani aran rayuwa ne muke alkawarin sai kin zama haka, na faɗa ina kuka. Sannan na mika matar shi wani kati na ce mata wannan naki ne, idan kina buƙatar sana'a ki mun magana. Sannan na nufi gurin iyayen shi na zauna na ce musu wallahi bai ɗauki komai ba, kwana ne kawai ya ƙare, kuma ya daina jagaliyanci, kawai kwana ne ya ƙare, amma ku yi haƙuri. Mutane na zata mutumin banza ne shi, kuma jininsu bai tafi a banza ba. Gashi wannan nawa ne, ga kiɗin keke napep, ko za a samu wanda zai na ja mishi. Sannan ina son idan kuka nutsu zan zo na kai Farida makaranta. To Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Wallahi ba mu zata zaki waiwaye mu ba, mun zata kawai iya siyasa kuka ɗauke su, ashe har rayuwar su na da muhimmanci. Ke gashi Allah ya tallafa miki ta hanyar tallafawa wasu. Babu komai, Allah ya miki albarka. Amin ya Allah, na gode sosai. Amma keken ba mu da mai ja mana. Jibin insha Allah zan kawo wanda zai na ja, sai wanda ba zai muku wasa ba. Haka na bar gidan da ke ba mu da nisa, da kafa na koma gida don ban ɗauki mota ba. Ina tafiya har na fito titin unguwarmu. Tare ni yayi yana kallo na. Ki yi haƙuri, bai zama dole ki gane ba, amma kuma ai na san baki manta ni ba. Shugaban matasan jam'iyyar GDP. To dama zan gaya miki wani abu ne. Dama kashe mutanenki da aka yi an shirya al'amarin ne. Da sauri na dago kaina ina kallon shi. Amma kar ki damu, kuma har ga Allah idan kin san sunana zai fito to na wuce abina. Haba, wallahi sunanka ba zai fito ba. Shikenan, domin na san kina tsaye akan ra'ayinki. Ra'is ya shirya kashe ki, shi yasa ya matsa aka tura ki garin su, amma ke so kashewa, amma kar ki gaya mishi fa, ke dai ki kula da rayuwarki. Na gode, na saka kai zan wuce. Ranki ya daɗe, me zan samu? Murmushi ne domin na fahimci ya kawo min gulma dan son wani abu ne. Me kake buƙata? Ito dan abin da ya tabawa. Gaskiya bana ba da kuɗi, amma ina ba da abin da zai janyo maka buɗi. Idan zaka iya jan keke napep. Idan zaka iya sai na baka. Na gode da bani labarin abin da ya faru. Sannan ka gane ni bana son cin mutuncin mutane. Mutane suna ɗauka ta kamar wata iri ne. Shi yasa ban cika ɗaukan abin da mutane suke faɗa ba. Ka ji na gaya maka. Na wuce shi tare da barin shi a tsaye a wajen. Shi da ya so ya haɗa ƙaramin makirci sai gashi ko kwandala bai samu ba. Ɗazun ya ji ana hirarta a gidan rediyo akan cewa tana tallafa iyalan wanda aka kashe. Shi ne ya zo ya gaya mata gulma, amma gashi ta hana shi. Ya san abin da zai mata, ba zai ƙyale ta ba sai ta yarda da abin da ya faru. Ya tsani nasarar da Ahmad yake samu. Wannan gurin nashi ne, amma Ahmad ya kane ne ya mishi komai. Da yau shine a matsayin sanata. Insha Allah zai gwada tashi sa'ar, amma sai ya fara da ganin bayan Ahmad a siyasance. Duk inda Ahmad yake samun mafakar siyasa sai ya bata shi, ba zai taba sarewa ba sai ya samu yanda yake so. Babban burin shi shine Ahmad ya ƙwace babban sansanin shi. Ahmad ya raba shi da kowa nashi. Yana burin zama babban ɗan siyasa mai riƙe da madafun iko, amma bawan Allah nan ya raba shi da mafarkin shi. Lalle dole ya tsaya ya kwato abin da ya dace domin ya zama nashi. A rayuwata na tsani gulma, ba wai ban yarda da shi ba ne, amma bana son munafunci. Kuma duk abin da za a ce min akan Ahmad na san zai yi kuma zai aikata. Amma babbar damuwar bana son na fitar da maganar, domin hakan zai iya taɓa mana jam'iyyar mu baki ɗaya. Na haka dole na zame mishi inuwar mutuwar shi. Dole ya kasance cikin birkici, wallahi sai na ɗauki fansar jinin su. Da wannan tunanin na isa gida.
Ina gaya muku na gaji da ganin wannan kayan bakin cikin. Dole ta fito da miji ta yi aure, wallahi na gaji. A Hajiya, ina zan samo mijin? Na tambaye ta ina gyara zamana. To ga Umar. Wai ai wannan billahi lazi na fi ƙarfin shi Hajiya. Ni ba zan iya da shi ba. Shi ya cika haƙuri, ni kuma kin san mafaɗaciya ce na riƙe ƙugu. Umar kwata-kwata ba zai min yanda nake so ba. Buta ta ɗauka ta guntsi ruwan a baki ta kuskure ta watso min. Wallahi kin ishe ni, ke ba dama a miki maganar aure ko Umar aka ce saboda kin raina sai ki riƙa cewa ke bai miki ba. Abin da yasa ta kuskure bakinta ta watso min ruwa yanda na ce ni Umar ba zai iya aikata min komai ba. Ke dai wallahi lamarin ki sai da ai, ke ko kunya baki ji ba? Dariya ne mata na shige ɗakina domin idan ba haka na gaya mata ba, baiwar Allah nan ba za ta bar ni ba. Suna ganin kamar ba da lafiya ne. Amma wallahi idan na auri Umar zan iya mallake shi cikin ruwan sanyi. Zan iya mai da shi bawana. Kuma hakan bai dace ba, ba wai yaban kaina ba. Sai dai irin mu matan bariki da idanuwanmu ya waye, kaɗan ne a cikin mu ba sa bin malamai. Ni dai ba na bin kowane malami, ban taɓa zuwa ba, ni ce malamar kaina. Domin duk abin da zan nema ina iya hana idanuwa na bacci in ta gaya wa Allah bukatata. Idan kuma wajen bin boka da malamai ne, duk wani makirci da iya kisa na duniya, to macen bariki ita ce lamba ɗaya. Domin tana shiga gidan mutane sun gama aiki, ga ɗan banzan ladabi da biyayya, ga iya rarrashin miji, ga bawa miji ƙwarin gwiwa. Yau haka kawai muke kara zuba a titi. Na saki murmushin jin daɗi. Ina mai kiyasto mijin da zan aura ne mishi ladabi, na tarere shi, na bashi ƙauna kamar ba gobe. Dariya ne mai sauti sai da na riƙe cikina. Wallahi mijina zai ga shagali, domin idan yana da mata sai na yi da gaske zai iya mata adalci, domin na san ni ɗin ta musamman ce. Kafin bakin ciki ya ishi matar da take zaune, sai dai kawai na yi saboda adalci. Kafin bikin Chadi zan tafi a min gyaran jiki ciki da waje, yanda zan zauna a gurin shi ina da daraja kuma ina kamshi ko da yaushe. Murmushi na ƙara saki ina ƙarewa ɗaki na kallo, sannan na miƙe ina kuma yin ina mai yarda da kaina. Tabbas wannan shine abin da zan yi na ɗauke hankalin mijina, ga kuma ladabi da biyayya. Tunda ya ci nasarar lashe zaɓen sanata, matar nan ta daina zaman gida, sai da ta tabbatar ya zama nata ita kaɗai. Ko da abin da ya faru na kashe 'yan jam'iyyar su, ta ga ya shiga damuwa, sai da ta saka shi a gaba dole ya haƙura ya daina nuna mata yana cikin damuwa. Kuma yanzu ya zama kamar soko sai yanda ta yi da shi. Ana jibi za a rantsar da su, Umma ta zo har gidan. Halima ta fita, tunda ya ga Umma a jikin shi yake rawa ya shiga yi mata hidima. Bana buƙata Ahmad, gobe insha Allah za a daura aurenka da Sajida, kai kawai nake buƙata ka zo wurin. Umma dan Allah kar ki bari a daura auren nan, mutuwa zan yi. Dan Allah ki bari na zauna da matata, ni ita kadai. Me ya amfanin haka? Dan Allah ki bari na zauna da matar da nake so. A hankali ta miƙe tana murmushi kafin ta ce mishi, yanzu akan wannan kake bani haƙuri? Yanzu ka ban haƙuri, amma yana nufin na hakura ba na hakura da kai ba ne. Ina ga har yanzu ban yi sa'a ba ne. Ahmad, duk inda kake kar ka manta da ni, ni na haife ka, ina buƙatar kulawarka. Tana gama faɗar haka ta juya ta bar falon. Gidan ɗanta inda yake rayuwa kenan da matar shi, ita kuma tana can cikin damuwa a kan shi. Tana kuka ba wai laifin Ahmad take gani ba, a'a laifin kuskuren da ta yi na mantawa da al'amarin Ahmad. A hankali nake tuƙi ina son na isa gida akan lokaci, na hango babban mata tana tafiya a cikin ruwa. Fakin ne a gabanta, na ɗauki lemar da nake cikin motar na fito. Ayya mama, a cikin ruwan nan kike yawo? Gaskiya idan da a ce na san yaranki sai na cire kunnen mutum. Shigo na kai ki gida. A'a bari na tafi a cikin ruwan. Yana rage min ciwon da yake cikin zuciyata. Dan Allah wallahi zunzurutun roƙon da nake mata yasa ta amince ta shiga motar. Ai kuwa ta fara atishawa. Kashe AC din na yi tare da kunna mata hita. Miƙa mata kwalin tishu ne. Yarinya ke musulma ce? Dariya ne sannan na ce mata sosai kuwa, gaba da baya ma kuwa. To me yasa kike wannan shigar? Mama kawai ina jin daɗin hakan ne. To Allah ya albarka ya kuma shirya mana ke da sauran yaran musulmai baki ɗaya. Na gode sosai, amin ya Allah. A wata unguwar kike? Unguwar Kuka layin Bako. La unguwar mu ɗaya.
Ina layin 'yan alewa, haka na kai ta gida tare da miƙa mata lema. Ina yawan bin hanyar nan da safe, amma mama ki yi haƙuri. Duk da bana son shiga abin da bai dame ni ba. Amma kamar kina cikin damuwa, kin ga kin manyanta. A wannan shekarun bai kamata kina saka damuwa ba. Kamata ya same ki kina samun hutu mai kyau. Dan Allah ki daina shiga damuwa. Ga wannan babu yawa, ban ciro kuɗi a banki ba ne, ki yi amfani da shi. Kallon ta Umma tana mamakin yadda take da zuciya mai kyau. Na gode, amma ki daina wannan shigar, kin ji? Dariya ne domin na lura tana da kirki da addini sosai. To mama, sauka ta na ce lemar fa. Ɗauka to ai taki ce, ki ɗauka ma. Ya ce a'a, ɗauki saboda ruwan. A ina gidanku yake na da miki da shi, zan turo Khadija ta kawo miki. Dan ɗa na gari ya yi wa uwar shi alkhairi sai ya zama laifi. Na yi ne saboda ke uwata, ba sai kin damun da lemar ba. Ubangiji ya saka miki da alkhairi, ya sa ki gama da duniya lafiya. Amin. Na fuski motar da gudu. Ga yarinya mai hankali amma shigarta yana neman taɓa yanayinta. Ha kawai yarinyar ta mata. Kash, ban tambayi sunanta ba, ta faɗa a sanye sannan ta shiga cikin gidan. Ha kawai na ji ta mun, amma kuma fuskarta ta yi min kama da wanda na sani. Wallahi baki ɗaya na ruɗe har na isa gidan ban iya tuna komai ba. Bayan an rantsar da shugaban ƙasa, 'yan majalisun tarayya ta wakilai, Rais da Halima suka bar garin gabaki ɗaya. Kamar wanda aka mantar da shi komai, ya manta da har rayuwar shi da ya da umman shi. Ana haka Nuhu shi ma aka tura shi karatu, ya ɗauki katin bankin ya ba Zakariya tare da mishi bayanin komai. Ya ce mishi dan Allah ka riƙe amana. Gashi nan ya bani ne domin mahaifiyar shi da ƙannen shi. Za mu tafi da Rukayya, dan Allah kar ka bari ya shiga matsin lamba. Dan Allah kar ka saki wani abu ya faru da katin. Idan lokacin sauya katin yayi, kai mun magana, zan mishi magana, dan Allah ga amanar umma. Wallahi suna wannan maganar ba san Adamu yana gurin ba, har suka gama sannan suka yi sallama. A daren Nuhu ya bar ƙasar, shi kuma Zakariya ya koma gida. Ƙarfe 2 na dare yana kwance ya ga mutane a kan shi. Ba mu katin da aka baka na bankin Ra'is. Murmushi ya domin tabbas ya san hakan zai faru, shi yasa Nuhu ya bashi, shi kuma ya kai wa mahaifiyar shi tare da cewa ta ajiye, idan zai buƙata zai zo ya karɓa. Baya hannunmu, zaka ba mu ko sai mun kashe ka? Na gaya maka baya hannuna. Oke, mu kashe shi, mu kashe ka kenan. Duk yanda kuka gani. Dan haka suka gama duban katin ba su gani ba. Ina ka kai katin? Baya gidan nan fa. To kuwa zaka mutu. Duk abin da kuka yi yayi kyau, amma ku sani ina da mata uku da yara 10. Idan kuka kashe ni na san Allah zai kawo mai taimakon yarana, amma idan kuka bar ni zan fi kula da 'ya'yana. Bai gama magana ba suka yanke makogaran shi. Wani daga bayan su a hankali ya cire hular fuskar shi. Adamu, me ne maka? Ina kishin duk wani nasara da za ku samu don na san akwai dukiyar shi a hannunku. Ai shi yasa na ɗauki wannan matakin. A sauka lafiya. Juyawa ya tare da kallon matar Zakariya wacce ta ji komai, ita ma ya mata yankan rago. Ku ƙona gidan, kar ku bar mana, kar ku bar mana, kar ku bar shaida ko ɗaya. To oga. Haka suka fito tare da watsawa gidan fetur tare da banka mishi wuta. Ina kishin duk wani nasarar Ra'is. Suna barin ƙofar gidan wutar na kamawa sosai, don haka makota suka farfito aka shiga gidan. Da kyar aka ciro yara uku da uwar gidan shi. Sauran da su Zakariya duk sun mutu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.